أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. A insha Allahu rabbi, kamar yadda kuka saba, a yau ma muna tare da ku akan fassarar mafarkin ɓera. Wato idan har mutum ya yi mafarkin ɓera da yawa, a ɓera ƙwaya ɗaya afwan, ko kuma ɓeraye da yawa, so menene ma'anar mafarkin ɓera yake nufi? To alhamdulillahi, malamai suka ce a shi a ma'ana gaba ɗaya, a ma'ana idan har mutum ya yi mafarkin ɓera, to malamai suka ce ɓera sau da yawa yana wakiltar maƙiyi ne. In ka ga ɓera a mafarki, to in ka yi gwagwarmaya da ɓeran, za ka yi gwagwarmaya da maƙiyinka ne. In ka kori ɓeran, za ka kori maƙiyinka ne. In kuma ka ga kana zaune ɓeran ya zo ya zauna, to za ka zauna da maƙiyinka ne. Malamai suka ce ɓera yana wakiltar maƙiyi ne a sau da yawan lokaci. Sannan kuma ɓera yana wakiltar a alama ta mutum mai yaudara. Don haka in ka ga ɓera a mafarki, to malamai suka ce wannan mafarkin yana nuna kai za a yaudare ka. Don haka sai ka yi taka tsamtsam, ka lura, ka kuma ga wane ne ya kamata ya zama kaya alaƙa da shi. Sannan malamai suka ce ɓera yana kuma nuni zuwa ga cin amanar aboki. Wato idan har mutum ya yi mafarkin ɓera, to ana nuna masa ya mai da hankalinsa, domin wani daga cikin abokansa zai ci amanarsa. Idan mutum ne mai yawan hulɗa da mutane, ko kuma ya ga ɓera a ɗakinsa, to duk dai wannan ana nuna, ko ɓera a kan gadonsa, to ana nuna dai wanda yake kwana da shi a kan gadon ko wanda suke kwana a ɗakin zai yaudare shi. Sannan malamai suka ce a mafarkin ɓera yana kuma iya ƙara nuni zuwa ga alamar talauci. Wato idan har mutum ya ga ɓera, to ɓera yanayinsa yana nuna alama ce ta talauci. Don haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya yi addu'a. Sannan kuma malamai suka ce a mafarkin ɓera yana nuni zuwa ga ƙazanta da mutum zai yi rayuwa a cikinta ko zai zauna kusa da ita, wadda su gaba ɗaya su scientists sun ce ma shi ɓera ɗin gaba ɗaya yana samuwa ne su a fahimtar su daga bola da datti da mutane suke tarawa, su suke taruwa su zama ɓera. So amma dai ba wannan ne muke tattaunawa a kai yayi daidai ko bai yi daidai ba, ko magana gaskiya ce ko ba gaskiya ba. Duk dai mai hankali wanda ya riga yake mayar da al'amari zuwa ga Allah gaba ɗaya ya san Allah subhanahu wa ta'ala shine mahaliccin ɓera. Ta ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, Allahu a'lam. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce a hakan yana iya nuni da wani abu da mutum yake gudu, wanda yake tsoron wannan abin ya faru, ko kuma mafarkin yana iya nuni zuwa ga wani abu da yake damunka daga cikin wa'innan abubuwa da muka yi bayani a baya. So gaba na shi fassarar mafarkin ɓera bisa yanayi idan har mutum ya yi mafarkin ɓera. To malamai suka ce idan har ka ga ɓera, misali ɓera ne ka gani ƙwaya ɗaya, to me hakan yake nufi? To malamai suka ce yana nuni da mutum mai cuta, ko mutum mai riya, ko mutum mai kwaɗayi a kusa da kai. Don haka idan ka yi mafarkin ɓera a kusa da kai, yana nuni zuwa ga mutum mai ƙoƙarin ya cuce ka, ko kuma mutum wanda ya zama a sha'aninsa a mutum ne wanda ya zama a cikin lamarinsa akwai wani abu na nau'in cutarwa ko ƙuntatawa ko wani abu makamancin haka. To don haka kai tsaye sai mutum ya yi ƙoƙari ya nisance shi in yana da buƙatar ya nisanci wannan abu, ko kuma mutum ne mai kwaɗayi, don haka sai ya ƙoƙari ya kiyaye. Sannan malamai suka ce idan mutum Ya ga ɓera ya shiga gidansa, to malamai suka ce menene wannan ma'anar take nufi? To idan har mutum ya ga ɓera ya shiga gidansa, malamai suka ce yana iya nufin akwai barazana ga dukiyarka ko zaman lafiya a cikin gida. Wato idan har mutum ya yi mafarkin gashi nan ya ga ɓera ya shiga gidansa, malamai suka ce barazana ce ga dukiyarsa, ɓarayi suna fakonsa ko mugwaye suna fakonsa, za su masa illa ta ɓangaren dukiya, ko kuma dai rashi idan ba mai dukiya ba ne, ko kuma idan ba wanda ɓarayin suke nufin dukiyar ba ne, to wasu suna ƙoƙarin su sanya maka rashin zaman lafiya a tsakanin iyalanka, sai ya zama ka yi ƙoƙari ka dage da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yaƙe maka wannan matsala da ka gani. Sannan malamai suka ce idan mutum ya ga ya kama ɓera, to mutumin da ya ga ya kama ɓera, mai kama ɓera yake nufi? Malamai suka ce yana nuni da cewa za ka iya gano sirrin maƙiyi ko kuma ka yi nasara akan wanda yake cutar da kai. Ma'ana in kaga ka kama ɓera, misali kaga ka kama ɓera, to wannan kama ɓera ɗin yana nuni maƙiyinka ko za ka gano sirrinsa na cutar da kai da yake yi, ko kuma na hanyoyin da yake bi ya cutar da kai. Malamai suka ce ko kuma dai wannan mafarki yana nuni zuwa ga za ka samu nasara akan wani mutum da yake cutar da kai. Don haka wannan mafarki yana nuni da ko gano maƙiyi ko kuma kama shi ko fahimtar yadda yake har haɗa sharrinsa. Don haka idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, sai ya dage da yin addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi nasara ya ga ya kama ɓera ɗin. Sannan malamai suka ce idan har kaga ka kashe ɓera a cikin mafarki, to me hakan yake nufi? Kashe ɓera a mafarki, malamai suka ce alama ce ta kawar da cuta ko fitina, ko kuma dai samun nasara akan wanda yake yaudararka. Don haka wannan mafarki mafarki ne wanda insha Allahu rabbi idan ka yi shi, to yana nuni zuwa ga in Allah ya yarda za ka kawar da cutar da ake maka ko fitinar da mutane suka sa ka ciki, ko kuma dai za ka samu nasara akan wanda yake yaudararka. Don haka shi ma wannan mafarki ne wadda in dai ka kau da ɓera, to mafarki ne wadda yake da kyau, mafarki ne mai ma'ana, mafarki ne wadda in ka tashi ka ji daɗi kuma ka ci gaba da addu'a, Allah ya baka wannan dama. Sannan idan malamai suka ce idan ɓera ya cije ka, to idan ɓera ya cije ka, me hakan yake nufi? Malamai suka ce yana iya nufin zaka sha wahala daga cin amana ko cutar da mutum yake maka a cikin rayuwa wanda ka yarda da shi. In har mutum ya ga gashi nan ɓera ya cije shi, to wani wanda ya nutsu da shi yake yarda da shi, ana nuna masa zai cuce shi, ko kuma wani mutum wanda kai kana masa zato na kirki ne zai zama ba na kirki ba. Malamai suka ce ko kuma dai wani wahala da kunci da za ka shiga ta dalilin wani wanda zai ci amanarka. Don haka cin amanar nan ya zama abu ne ruwan dare, wanda ba ka tsammani ma sai ka gan shi ya ci amanar, wanda kake tsammani ma sai ka ga yayi. Don haka sai mutane mu dage da addu'a, musamman idan har muna rayuwa a tsakanin al'umma, domin Allah ya kiyaye mu daga sharrinsu. Malamai suka ce idan ɓeraye masu yawa mutum ya gani ko sun shiga gidansa, ko kuma ɓeraye masu yawa mutum ya gani ko suna wasa ko suna zazzanne ko wani abu makamancin haka, to malamai suka ce wannan alama ce ta matsaloli masu yawa ko kuma abokan ƙarya da ke kewaye da kai. Don haka mafarkin yana nuni zuwa ga wata damuwa da wasu suke ƙoƙarin cusa ka a ciki, ko kuma wani ƙunci ko tashin hankali ko wani abu na matsala da wasu suke ƙoƙarin shigar da kai, wanda za ka zo ka rasa yadda za ka yi, gabar ta ɗaure ma, yamma ta ɗaure ma da wasu abubuwa. To don haka wannan mafarki yana buƙata na ka mai da hankali, ka sa gaba, ka dinga lura, ka yi duk abin da kake ganin ya kamata domin don ƙara kare kanka da kuma ƙara ba wa kanka kariya da nasara da neman nasara a cikin rayuwa. Don haka ‘yan uwa musulmai, duk wanda ya irin wannan mafarki, to sai ya dage kuma ya san ga irin ma'anar da ya dage da addu'a, ya san kuma ga irin ma'anar da mafarkin da yake ɗauke da shi. Wannan shine iya abin da za mu faɗa insha Allahu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa.
Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta da yi mana comment da sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.